Rabi da kwatan 'yan Kannywood fasikai ne. Ashe sabuwar matar G-Fresh karuwa ce? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Malam Shafi'u. A yau ya fito a fusace bayan da yake magana akan cewar rabi da kwatan 'yan masana'antar Kannywood fasikai ne. Bisa yanda dai aka ga mutuwar wannan baiwar Allah, wato Fulani, a cikin shirin Labarina, ya girgiza kowa a masana'antar TikTok. Ba ma kaɗai masana'antar TikTok ba, har da na Kannywood ɗin gaba ɗaya, domin ko yanzu masana'antar TikTok da Kannywood ta zama kamar gida ɗaya ne. To akan hakan ne dai shi Malam Shafi'u ya fito yake alawadai da Aminu Saira bisa sakin Labarina da ya yi a shekaran jiya. Bayan da dai yake ta magana akan cewar dama fa duk wani wanda ya sake ya shiga harkar Kannywood, to ya shiga harkar fasikanci. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Harkar fim harkar banza ce, mun daɗe muna faɗa. Duk wanda yake cikinta kuma rabi da kwata fasikai ne, masu neman junansu, ana gwagwagwa, ana fatattakan juna, ana ragargazan juna, ba dare ba yini. Idan mun faɗa sai a ce mu masharranta ne, mu kaza mu kaza. Wallahi ba haka ba ne. Wannan baiwar Allah mai Jidda, Allah ya mata rasuwa, muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta mata. Bisa ga dukkanin bayanai, ita ba ta daga cikin waɗanda suke yaɗa tsiraicin su ko fasikanci a media. Alhamdulillah, Allah ya gafarta mata. Ba akan ta zan yi magana ba, zan yi misali kawai da ita ne. Yawwa, saboda haka ta rasu, amma Aminu Saira ya kasa ɗaukan tawaga a je a jana'iza ko ya tura a jana'iza da ita, saboda mene? Tana da rai ne take da amfani, in ta mutu kuma ta zama banza. Kun ga wannan misali ne na yi mai kyau da masu rai za su gane, su hankalta, su hau kan tunaninsu, su sani cewa wannan harka ba harkar Allah da Annabi ce. In ka mutu akai kana mai yaɗa tsiya ba alkhairi ba, to wallahi za ka gamu da Allah. Saboda ku ji tsoron Allah. Harkar fim harkar banza ce, ba ta zo a hadisi ba, ta Alkur'ani ba, ta hadisi. Annabi bai yi fim ba, Allah bai aiko dan wasan Hausa ba, bai aiko dan wasan boli, Allah bai aiko dan wasan ko na ba wani annabin wasa da Allah ya aiko. Saboda haka harkar banza ce, ba lada ba al'ada, tana ba tarbiyya, yasa muka ce haramun. Mace zanda kekiya balagaggiya ta zo ta shigan tsiraici, tana juyawa tana yaɗa fasikanci, wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu ɗauka ba. Kuma mene, ba su da aiki sai na a dinga tamarmusan su, wannan ya kwanta da wancan, wannan ya kwanta. Mu ba mu muka faɗa ba jama'a. Masharranci kaza, tsinan ɗan iska, kana jin yunwa ba ka ba haka ba ne jama'a. Wallahi wannan abu na cikin suke zuwa suna faɗa. Ku saurara ku ji abin da waɗannan yaran ƙanana suke faɗa don Allah.
Duk matan industry ba wacce ba a neme ta ba, kuma ƙarya ne. Kowace dama ai da niyyar kasuwancin za ta je, kuma daga baya abin ya sauya.
Allah, ba tsohuwa ba, ba yarinya ba. Mu ma nan abin da yasa aka ki samu a fina-finan fi da ba Aka muka ƙi ba?
Muka ƙi ɗaukakar.
Ba neman ma aka muka ƙi ba?
Ni haƙuya na dinga a cikin sif a ƙarƙashin gado.
Ba neman ma aka nan da
A fim, wallahi a fim ɗin Sirrin Ɓoye ɓuya na dinga, in gaya miki, a ƙarƙashin gado.
Wai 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 in zo hotel, ni ba har an sa ni a wancan fim ɗin ba aka cire ni. Da aka nema na ki, na ce ni ba ya iska ba ce. Sai aka ce min to ai ba lafiya lau shi dama kawai.
Ke ni fa
ai aka sa ni. Wai irin alasa mun zuma a bakin nan, sai da na yi sim shida ne ko bakwai. Wai sai aka ƙara ce min wai zo, ai ko na tara mai ta ba.
Alo, eh, ina wannan ina wani location Alo, a wani location, bari dai ba zan kama sunan location ɗin ba, kisa akwai yan ba ni na iya.
Har yanzu kunya yake ji. Mana.
Har a cikin mota.
Kin tuno da muka je ƙauye, wannan tsohon najadin da wannan tsohon matar, har tsofaffi zina suke, na rantse da Allah.
Ƙwarai ku, ki faɗa ki ƙara.
Allah ya tsina.
Ki faɗa ki ƙara.
Tsofaffi zina suke. Wallahi kuma ban ki bayarwa ne aka ci, to ba za a samu afin ba. Wani da ma fim abin da ya sa je.
To ai ni in gaya miki, ni fa tun daga lokacin da na yi hira a ni ban san waye cire ni ma a fim ba.
Samu 'yancin tofa
Aka dinga kiran mutane wai ana cewa wai an cire fi da a fim, kar a sa ta a fim.
Ba dole a cire ki ba, kin je kin buɗe aiki kin ce yan iska ne.
Saboda haka kar ka ga wata tsohuwa ko wata yarinya tana fim ka ɗauke ta mutumiyar kirki. Mutanen banza ne, fasikai ne. Wa'innan yaran ba su musu ƙarya ba. Kaji suka ce cikin dare za a zo a lallaɓo wani ƙato ya zo ce zai rarake ki, in kika yadda ya rarake ki ya cuce ki, ƙarshe ki tashi da yayyan fitsari. To wannan harkar harkar banza ce, kuma insha Allahu sai Allah ya kawo wani shugaba mai adalci, ahlus sunna, wanda zai haramta wannan harka, saboda ba alkhairi ake yaɗawa ba, kuma Allah bai ce a yi ba, kuma an zo ana yin ta kuma ta zama da ɓanna ake yin ta.
Ku je ku yi aure, ku riƙe junanku. Wannan fina-finan da kuke, wannan 'yan matan zandaka zandaka da ake yawon location, ko kowa ya sani bayan da za a yi ka zo ka saki akuya a cikin kuraye ka ce za ta tsira, wallahi ƙarya ne. Mace balagaggiya malam, rushekiya ta zo tana yawo cikin maza, garza garzan maza, a kwana a tashi, wai ana yawo a je a kwana da kwanaki a location, wai ka ce wani ba zai nemi wani ba. Kannin Annabi Nuhu ne su? Dole sai wani ya nemi wani, ko ba a ma Allah ai hankali ba hauka ba ne. Duk ga na yara suna zuwa su tsaya shiga a neme su, suna tona muku asiri, komai ya bayyana, ba abu ba. To mu wannan harkan ba mu goyon bayan ta. Yawa, saboda haka duk wanda yake ciki ya sauri ya fita ya rufa muku kanshi asiri. Idan kun ji kun ji, in ba ku ji ku sani, kuna zuban mu da iyayenku mutunci da addinin ku da tarihin rayuwar ku gaba ɗaya. Fulani kuma ta rasu. Wannan abu ne mai sauƙi mafi misali da za ku gani ku gane cewa lallai wannan harkar kuma ta ba sauran lokaci. In kuma kun ki, ba za ku ki gani ba. Za ku mutu, ‘ya'yanku su wulaƙanta, iyalanku da waɗanda suka dogara da ku za su wulaƙanta, tarihin ku ya juye, ko maganar ku ba su sake yi ba. Ba a samun ko sisi a fim ɗin. Harkar banza ce za ka je kai ka samu kuɗi, ba wai a fim ake samun kuɗi ba. Duk ana faɗa, kowa a abu ne a buɗe malam, ba ya sharri ba ne, kowa ya sani. Wannan shine kawai malam, za a gyara a gyara. Ga yana abu ya zama a banza, addini ba daman kai magana a gyara, sai mutane su rinka kallon kamar aikin yi ko tsinanne ko mai santa da zaune tsaye, wanda kuma ba haka ba. Kana so ka gyara ne, ka kawo gyara ne, mutane al'umma a gyara don a tsira duka. A'a, sai an rinka ɗauka kai baka da aiki ne. To Allah na gani, shi ya san zuciyarmu, kuma domin Allah muke. Wa'annan mutanen da suke fim mun sani yan uwanmu ne musulmai, ba a san ranmu ba ne. Su kafirai da arna da suke yi, me yasa bai magana akan su ba? Saboda ku ne namu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ya faɗa cakwakiyar cakwalkwalin masana'antar TikTok na Real Good Girl, inda ta fito take magana akan cewar ashe sabuwar matar G-Fresh karuwa ce, inda dai ta ja hankalin mutane daban-daban, inda mutane suke ta magana akan cewar anya kuwa da gaske ne. Sai daga ƙarshe kuma ta fito take magana akan cewar ita fa shawara take so ta bawa matar G-Fresh, inda dai take mata shawara da cewar kada ta sake ta yarda ta ɗora kanta tension, domin kuwa rayuwar G-Fresh da Sayyada Sadiya Haruna sai dai addu'a. Da haka kawai kada ta sake ta ce wani wai za ta ɗora kanta tension, domin kuwa Sayyada Sadiya Haruna tare da G-Fresh fa ba za su taɓa rabuwa ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kin ga matar G Fresh? Kin ga matar G Fresh? To ki matso kusa. Wannan bidiyon naki ne musamman na zauna na ce bari in shirya miki wannan bidiyon. Ki matso kusa, eh, Mrs. G Fresh. Eh, Maryam Mimi ne ko Mrs. G Fresh dai, wannan bidiyon musamman naki ne, ki matso kusa. Kina ji na? Kin ga? Ki rufa wa kanki asiri. Wallahi wallahi ki rufa wa kanki asiri, ki rufa idan ki, ki toshe kunnen ki. Ki ji ki ki ji, ki gani ki ki gani. Ki raba kanki, kar ki kuskura ki bari mutane su zo su miki ingiza mai kantu. Muna dai gani a nan. Kina ci kina sha, gashi nan hakkin mulmule, kin cika kin mule. Gidan Garba akwai AC. Ga wuta 247, in aka ɗauke akwai sola. Ga dai ɗan ruwan goran nan dai da ɗan lemukan nan na gorka, duka ba za a rasa su ba. Ɗan madara madaran nan, su goga, su shawarman nan, abubuwan jin daɗi dai duka sun bayyana a jikin ki, Mrs. G Fresh. Kar ki kuskura ki bari wallahi wallahi a miki ingiza mai kantu. Kar ki bari su kai ki sawaro ki. Ki yi zaman ki, ki ci gaba da jin daɗin ki. Wallahi yanzu ma wasu na abinci damun sai sun yi da ƙyar suke samu. Amma ke gashi nan daga auro ki ga yana har kin yi dan kumari. Giya har kin yi dan kumari, gashi nan kin wani murmure, kin cika kin batse. Kar ki ga suna abu da Sayyada, content ne kuma business ne suke yi. Eh, kuma dai Sayyada da G Fresh sai Allah. Magana gaskiya ke da in kin san me ake cewa kaddara, to su bi kaddara juna ne. Saboda haka ba ruwanki, ba ruwanki, mijinki yana sauke miki hakkin sa na aure, ki rufa wa kanki asiri, kar ki bari a je a miki ingiza mai kantin a kai ki a baro ki. Wallahi tallahi ni dai na gaya miki based on experience, in kika bari akai wajarar da ke ma, to fa shi Garba fa, Garba fa in gaya miki, farin jinin Garba ya wuce misali. Farin jinin Garba ya wuce biki ya full. Wallahi tallahi ina gaya miki, ki rufa wa kanki asiri, ki zaman ki, ki ci gaba da cin arziki, ki ba arziki inda yake. Eh, tunda dai su wasu ba su iya cin arziki ba. Na bar ku lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, kar a manta da azkar din safe da na rana. Eh, yana da muhimmanci sosai. Nagode.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Malam Shafi'u ya fito yake magana akan cewar rabi da kwaɗan 'yan masana'antar TikTok fasikai ne. Bisa yanda ya ga Aminu Saira ya saki Labari Na a shekaran jiya, inda dai shi Malam Shafi'u yake ta tsine masa. Ba kaɗai Malam Shafi'u ba, har da dai wasu 'yan masana'antar TikTok. Duk wanda yake bibiyan mu a jiya zai ga fayafayen bidiyon da muka sa na tsinuwar da Aminu Saira ya sha a jiya.
Sannan kun ga yadda Real Good Girl ta fito take jan hankalin matar G-Fresh da kada ta ɗaga hankalinta akan G-Fresh, domin ko fa G-Fresh sallamamme ne. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.